Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa abokai masu bibiyar wannan tasha, muna muku barka da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta Bash Tech TV, sannan a cikin sabon bidiyo. A wannan bidiyon namu, insha Allah, na kawo mana wani sabon platform ne wanda bai fi jiya ba ko shekaran jiya aka launch na platform din. Platform din gaskiya yana da tsare-tsare masu kyau sosai, wanda duk wanda ya platform a baya irin na Phoenix Contact da Smart Energy, platform ne wanda suke iri ɗaya da wannan, kusan duk tsare-tsaren su iri ɗaya ne. As usual, kamar yadda aka saba, zaka zuba kuɗi ne kai investing, wanda a rana zaka rinka samun wani ƙayyadajjen percentage. Ya danganta da abin da ka zuba, zubawa kai da yawa shine yanda zaka samu da yawa. Kaɗan daga cikin tsare-tsaren platform ɗin masu kyau shine idan za ka withdrawing a no fees ne, ba za su cire ma ko sisi ba, saɓanin wasu platform ɗin da suke cire wasu something na percentage a ciki. Sannan kuma minimum withdraw nasu 1,000 ne. Sannan suna da referral commission mai yawa. Ban kawo muku bidiyon wannan platform ba sai na jaraba shi ne komai, domin ni a yanzu ma har na cire kuɗi a wannan platform gaskiya. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin ganin yadda platform ɗin yake. Barkanmu da dawowa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, da Allah idan bako ne kai a wannan tasha, to muna roƙon alfarmar da ka daure ka yana mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Nagode. Akwai link na rijistar wannan platform a description na wannan bidiyon, wanda kana tabawa shine zai kawo ka wannan fuskar. Ok, kamar yadda kuke gani yanzu, wannan shine fuskan da zai kawo ka bayan ka taɓa link ɗin da muka aje ma a description na wannan bidiyon. Da farko, kamar yadda aka saba, zaka fara shigar da number wayar ka ne yanzu kamar yadda kuke gani a nan. Daga nan sai ka shigar da wayannan code. Daga nan sai ka kirkiri password guda shida, wanda da shine zaka rinka amfani domin login a wannan platform ɗin. Bayan ka gama sa password, sai ka danna register. Kana gamawa yanzu successful, za ku ga cewa mun yi register a wannan platform, wanda kun ga gashi har sun bamu welcome bonus na ₦500 ɗin. Idan ka ja wannan ƙasa, za ka ga yadda tsare-tsaren nasu yake, yana da sauƙi sosai gaskiya. Idan ka sa 2,500, kullum za ka rinka samun 250, wanda ana sa ran insha Allahu za ka yi kwana 120 idan ya ɗore kana samu. Amma da ko bai kai nan kwanakin ba, gaskiya in dai ka shiga da wuri, da ganin wannan bidiyon ka shiga da wuri, za ka samu riba da wannan platform insha Allahu. Za ka samu ₦30,000. Sai kuma idan ka sa 5,000, kullum za ka rinka samun 525, wanda duka za ka samu ₦63,000. Idan kuma ka sa ₦10,000, kullum za ka rinka samun 1,100, duka za ka samu ₦132,000. Kun ga kenan in ka sa da yawa kamar 10,000, kullum ma za ka iya withdraw, cikin kwana 10 za ka iya cire capital ɗin abin da ka sa, duk kuma ragowa abin da ya ɗore za ka iya ka samu riba da shi. A taƙaice wannan shine yadda tsare-tsaren nasu yake, kun gani. Bayan ka gama wannan, idan kuka yi wannan shine wanda in kana da active na order zaka gani a nan yanzu za su baka automatically order, wanda kullum zaka rinka samun ₦10. Amma wannan ba abin dogaro bane. In dai har zaka yi platform ɗin nan, gaskiya yana baka shawara gwara ka sa kuɗi a ciki, domin insha Allah za a samu alkhairi da shi. Idan kana so ka zuba kuɗi a ciki, wannan shine inda zaka zo gurin mai ɗin, wato profile ɗinka, sai ka shiga nan inda aka sa buy coins. It depends da abin da zaka sa. Idan ₦2,500 zaka sa, gashi nan shine option na farko, ko 10,000, ya danganta da abin da kake so ka sa. Idan kuma duk ba amount din ma'ana, zaka iya zuwa nan enter amount, ka shigar da abin da kake so ka sa. Misali, mu yanzu zamu sa 2,500. Duk coin ɗaya yana kama a ₦1 ne. Coin 2,500 shine zaka sa ₦2,500. Bayan ka gama, sai ka danna nan gurin recharge. Yana wucewa da kai kamar yadda kake gani, wannan shine fuskan da zai kawo ka. Bari mu jira nan ya wuce. Yawwa, ya wuce. In kuka duba nan sama, za ku ga amount ɗin da za mu sa shine 2,500. Ok, na manta tun da zan nuna mana ne. In kuka duba nan sama, za ku ga ashe 25,000 ma na sa, amma normal ne tun da za mu yi na gwaji ne kawai. Transfer, sai ka danna option na biyu. Kai tsaye kawai yana wucewa zai kawo maka bank detail, wanda in ka duba a nan ga bank name nan Providus Bank, sai kuma ga sunan nan, sai account number. Abinda za ka yanzu shine za ka kwafi wannan account number, sai ka je normal banking ka kai musu transfer na kuɗi. Bayan ka kwafo account number, wannan zan nuna mai ne, ni tuni na riga na haɗe da zuba kuɗi a wannan platform ɗin ma. Gashi nan mun sa account number. In kuka duba a nan bank ɗin, gashi nan Providus Bank, sai mu zaɓa. Ok, bayan ya wuce sai ka sa amount. Ka lura a nan gurin amount ya zamana wanda ya bayyana a nan shine wanda zaka tura musu, saboda gudun samun matsala. Yanzu mu za mu sa, za mu gwada muku ne. Daga nan kawai sai kai musu transfer na kuɗi, wanda in ka duba nan Za ku ga bank name din ya fito kamar yadda ya fito a nan. Kawai kana gamawa sai ka zo nan ka danna "I have made the transfer". Daga nan zaka bashi minti 1 zuwa minti 2. Idan ya gama successful, shikenan, kawai za ku ga kuɗin ku sun hawo kan dashboard ɗinku, inda a nan ne sai ku zo ku investing, ku sai mining machine wanda za ku rinka amfani da shi. Wannan shine normal account na, domin ƙara tabbatar muku da aikin wannan platform. Wannan shine normal account ina wanda na zuba kuɗi a ciki. Idan na nan kuka duba wajen order, za ku ga cewa gashi na sa 5,000 a ciki ɗazun nan na sa, tun ɗazu kenan. Za ku ga kullum zan rinka samun 525. Idan kuka duba a nan kuma, za ku ga normal gashi har kuɗi sun fara shigowa wannan account, wanda ko a yanzu na riga na cire na ɗazu. Idan kuɗin ka sai kai minimum withdraw, yanda zaka cire shi ne zaka fara zuwa na inda aka sa "Bind bank card", sai ka shiga gurin. Bayan ya wuce nan, sai ka fara sa account name wanda kake so a tura maka kuɗin. Daga nan mataki na biyu shine inda zaka sa account number. Sorry, kai tsaye a mataki na ƙarshe shine inda zaka zaɓi bank. Bari mu ga mu zaɓa. Ok, kamar yadda kuke gani yanzu, bayan ka gama shigar da bayananka a nan, ka kula ka sa bayananka yadda suke, domin abin da ka sa a nan nan ne za su tura kuɗi, su babu ruwansu. Kawai sai kai submit haka, shikenan. Kana yin submit ka gama, sai ka dawo nan inda aka sa withdraw. Za ku ga tsare-tsaren withdrawing ɗinsu a nan. Kawai sai ka taɓa. Kawai da zarar ka gama, shikenan, nan sai ka shigar da amount. Kana gama shigarwa, sai ka danna withdraw, inda a nan ne zai processing. After some few time za su tura maka kuɗin ka zuwa wannan account ɗin da ka zaɓa. Idan kana so ka gayyaci abokanka, inda kuka gana an sa "My referral link", nan ne inda zaka shigo, sai ka taɓa nan ƙasa. Da zarar ya wuce, zai kawo ka inda za ka copy na referral link ɗinka, wanda shine zaka je kai share. Idan ka gayyato mutum a wannan platform, duk abin da ya sa za su baka 11% ne ina ga a ciki. Ina da referral commission mai kyau gaskiya. Ka daure ka yi rijista a wannan platform din tun kafin ya daɗe. Sai wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Muna fata ka ji daɗin wannan bidiyo. Kada ka manta da Allah ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, kuma ka daure ka danna wannan bidiyon namu alamar like. Nagode, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.